Alhadisu sabi'a ashara, hadisi na 17. Ana Abi Ya'ala, an karbo daga baban Ya'ala, Shaddad bin Aus, Shaddad dan Aus, radiyallahu anhu, yadda Allah tabbata a gare shi, a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah tsira da mace Allah tabbata a gare shi, qala, ya ce, inna Allah katabal ihsana, cewa Allah ya rubuta kyautatawa, ala kulli shay'in, akan kowane abu. Fa iza qataltum, idan za ku yi kisa, fa ahsinul qitlata, kyautata kisa. Wa iza zabahatum, idan za ku yanka, fa ahsinuz zubhata, ku kyautata yankan. Wal yuhidda ahadukum shafaratahu, ɗayan ku ya wasa abin yankansa, wal yurih zabihatahu, domin abin yankansa ya huta. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito wannan hadisin. Kataba, mufardatul hadis, ɗaiɗaikun kalmomin cikin hadisin. Kataba, farada, an farlanta. Al-ihsan, ar-ra'fa, kyautatawa ko sauƙaƙawa. Yuhidda, yashhadu sikin, ya wasa wuƙa. Ash-shafara, as-silah, wuƙa. Yuri, ya taraffaq, sabida sauƙaƙawa. Sharhul hadis, bayani akan wannan hadisin. Ya husna rasuluna ra'ufur rahim, manzanmu mai sauƙi mai rahama, yana ba mu wani abu ɗan kaɗan, an na kuna ruhama'a bi makhluqatillah, da mu kasance masu sauƙi ga halittun Ubangiji ko masu tausayi. Insanan kanat aw hayawanin, abin ya kasance ga mutum ne ko ga dabba ne, aw da'iran, ko ga tsuntsaye ne, aw hasharatin, ko ƙwari ne. Nafi'atun kanat, masu amfani ne suka kasance, aw daratun, ko masu cutarwa. Fa iza aranna qatla qisasan, idan muna nufin zami kisa ta kisasi, aw qatala daru min alhayawanat, ko kashe wani abu da yake cutarwa daga cikin dabbobi, aw duyuri, ko daga tsuntsaye, aw hasharati, ko daga ƙwari. Fa minar rahmati, yana daga jin kai, an naf'ala hada bi ghairi ta'zibin, da ma'aikata haka ba tare da ma'azabtar da su ba, au ihraqin, ko wulaƙantarwa. Wal hadisu sharif, hadisi mai maɗaukaki, ya tanawal janibai, yana riko ne ga bangarori guda biyu. Ma nuridu qatalahu, wanda muke nufin kashe shi, la'annahu, dan cewa shi, yuzina kal hayawanat, yana cutarwa ne kamar dabbobi, wal hasharat, da ƙwarika, addaratu, wanda suke cutarwa. Farasulu, shi manzo, yar'una an yakuna qatluha, yana kiran mu da mu kasance wurin kashe su, bi dariƙatin, hanya wacce ta kasance, la ta'ziba fiha, babu azaba a cikinta. Binarin, ko ka kashe abin da wuta, aw qada a darafin, ko ka yanke mai wani sashi. Wa istasna min hada, an riga an fitar daga ka'idar musulunci wannan gaba ɗaya. Azzani, mai zina, almuhsin, wanda ya kasance katangagge, fa in qatalahu bir rajmi, idan za a kashe shi, a kashe shi da jifa, law araduhu nasu fi zalika, saboda nasi ya zo da wannan. Amma janibul akar, amma wani ɓangaren kuma, ma nuridu zabihahu, ba ma nufin yanka shi, li aklin, danci, a wadhiyatin, ko dai yanka. Fa min sunnati, yana daga sunna, an yakuna hadha bizibhi shar'i, da ya kasance wannan na yanka ne na shari'a. Ya shahadu zabihu sikinahu, mai yanka ya wasa wuƙarsa, ba'idan an zabihati, nesa ga abin da zai yanka. Wa an yurihi zabihata, domin abin yankansa ya samu sauƙin mutuwa. Wa ya'jjilu bizibhi, sannan ya gaggauta yanka shi. Salamun alaika ya Rasulallah, tsira da aminci tabbata a gare ka ya manzan Allah, ya nabiyur rahmati, ya annabin rahama, wa rasulas salami, manzan aminci. Zara'atul rafatu.
Sauƙi ya girbu, wal muhabbatu, da soyayya, fil qulubi, a cikin zukatanmu, wa da'watuna ila rahmati, da kake kiran mu zuwa rahamar Ubangiji, wa tasami, da sauƙaƙawa. Ad-durusul mustafadatu min al-hadis, darussan da za mu fa'idantu da zuwa cikin wannan hadisin. Al-awwal, na farko, yar'una al-islamu ila tarahim wa ta'adub, musulunci yana kiran mu zuwa sauƙaƙawa da sauƙaƙawa. Athani, na biyu, ya harumu ta'azibu man yuradu qatluhu, an haramta azabtar da abin da ake nufin za a kashe shi. Athalis, na uku, man arada zubh, wanda yake nufin yanka, fa alaihi bi sunnati nabiyina, wajibi ne gare shi ya bi sunnar manzanmu. Rabi, na huɗu, al-islam, musulunci, dinul insani, addini ne na mutuntaka, likafati khalqillahi, ga dukkan halittun Allah. Alkhamis, na biyu, yustasna zani fa innahu, shi hukuncin mai zina an riga an fitar da shi ne ka'ida gaba ɗaya, fa innahu, cewa shi, yuktalu rajman, za a kashe shi ne ta hanyar jifa. On the authority of Abu Ya'la Shaddad bin Aus, may Allah be pleased with him, that the Messenger of Allah, peace and blessing of Allah be upon him, said, "Verily, Allah has prescribed ihsan, proficiency, perfection in all things. So if you kill them, kill well, and if you slaughter, then slaughter well. Let each one of you sharpen his blade, and let him spare sparing to the animals he slaughter." Muslim narrated the hadith.